Masu sana'ar sayar da dashen itatuwa a jihar Kano sun yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf akan ya samar musu da flower garden a jihar Kano domin bunƙasa sana'ar tasu da kuma samar da ƙarin ayyukan yi ga matasan jihar Kano, baya ga taimakawa wajen ingantuwar muhalli a jihar. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, Alkasim Sale, ne ya yi kiran ta cikin shirin Grassroots na Premier Radio, wanda yake takawa kafa da kafa har inda al'ummar suke don tattaunawa da su kai tsaye.
Shi yasa muke renon su, shine kuma muke janyo hankalin gwamnatoci akan cewar lalle a ci gaba da dasa waɗannan abubuwa. Suna nan bila adadin da yawa, muna renon su domin ita gwamnati ta siya ko ta raba al'umma, domin kada su ɓata dan sun kusa ƙarewa a cikin daji. Yanzu wannan ta hannuna kaga ɗorawa ce. Ɗorawa kuma kowa ya san da ita ake yin daddawa, abin da ake kira kalwa. Ɗorawa ce wannan. Wannan ɗorawa ce. In ka shiga daji duk za ka ga sun fara ƙarewa. To ganin haka ne yasa muke ta nemo irin muke shuka, dan yanzu aƙalla mutum ɗaya zai reni ɗorawa aƙalla 30,000, 50,000, 100,000. A yanzu haka ma, dan ina tunanin ko satin da ya fice daga waccan jihar Ilori an zo an ɗauki wannan ɗorawa guda 50,000 a hannunmu, saboda su ma can daji su na can sun fahimci cewa sun fara kamfa duk babu, saboda haka suka nuna. Kaga yanzu da ba mu rena ba to da shi kenan.
Premier Radio ta lura da yadda masu sana'ar sayar da dashen itatuwa ke ci gaba da samun sabbin dabarun iya samar da 'ya'yan itatuwa daidai da zamanin da muke ciki. A ziyarar da Premier Radio ta kai wajen masu sana'ar da ke kan titin zuwa Zaria, ta iske yadda suke iya samar da irin mangwaro da a baya babu shi, wanda kuma yake saurin yin 'ya'ya cikin abin da bai wuce shekara ɗaya ba.
Namu na gargajiya nan ƙasa, nan kuma saman shine na bature. Wannan na baturen shine ake yankowa bayan ka shuka namu na gargajiyan ya fito. In ya shekara ɗaya kwari sai ka datse shi, sai ka samo wannan na baturen sai ka fere, sai ka ɗaga tsakiyarsa, sai ka zira shi, sai ka haɗe su, sai ka ɗaure shi da leda. In ka ɗaure shi da leda, ruwan wannan bishiyar da ruwan wannan bishiyar in ya haɗu shine abin da ake kira aure. Zai baka 'ya'ya aƙalla a shekara ɗaya zuwa wata 6. Dan dukkaninsu gabaki ɗaya sun yi 'ya'ya. Dan in ka kula da kyau za ka ga wannan, duk wanda ya san 'ya'yan mangwaro in ya kula da kyau zai ga wannan 'ya'ya ne na mangwaro, yara ne suka tsinke shi. Ka gan shi? Nan duk 'ya'ya ne duka gabaki ɗaya.
Malam Alkasim Sale kenan, shugaban ƙungiyar matasa masu aikin lambu na jihar Kano. Ya ce ƙoƙarinsu bai tsaya a nan ba, suna kuma taka rawa wajen ganin wasu daga cikin bishiyoyi masu amfani ga muhalli da al'umma ba su ɓace ba, tare da kira ga gwamnati akan ta ƙarfafe su ta hanyar saye tare da dasawa a wasu wuraren.
Wannan kuma da kake gani maɗaci ne. Maɗaci na gargajiya, kaga ana yin katako da shi, wasu haka masu harkar magani, da dai ni ba ɓangare na ba ne ba. Za a ga suna ɗan jiƙa sassaƙen sa dai ana sha. Dai dama ita bishiya haka take. Dama mafiya yawan ta magani ce kuma abinci ce duka dai, kuma tana ƙawata guri da kuma yawwa, kuma da kuma maganin kamar irin ketowar hamada da kuma gurɓatar yanayi da kuma ƙara ƙwarin ido. To duk bishiyoyi da namu na gargajiya da na zamanin duk haka. To ai yanzu in ka kula da nan, ai ka ga duk irin ne nan. Nan aka shuka shi, ka gan shi? Iri ne nan aka shuka shi yake fitowa, yake fitowa. In ka kula gashi nan, to da haka yake meƙewa sai ya girma ya kai lokacin da in wanda zai dasa a gonarsa ko a gidansa ko a wani guri, shi kuma a wannan lokacin sai mu bashi, amma nan yana mataki na reno ne.
Dangane da matsalar ruwa kuwa, sun ce sun fara samun sauƙinta ba kamar baya ba.
To, alhamdulillah, mun sha matsalar ruwa shekara da shekaru, amma sakamakon shi mai girma gwamna ya yi odar sababbin injina, ruwan ya fara zuwa. Dan akalla za mu ce alhamdulillah, kaga da ɗin nan wuraren da duk sun mutu, amma yanzu gashi sun dawo sun yi kore, duk za a gan su gwanin ban sha'awa. Amma har yanzu dai akwai gurare wanda ruwan bai kai ba. Za ka ga gurin har yanzu kamar irin nan wajen nan, za a gaba ɗaya gashi nan har yanzu suna nan sun mutu saboda ruwan bai kai yanda ya kamata a ce ya kai ba. Shi ne muke ƙara kira da mai girma gwamna akan a tallafa mana wajen samar mana da bohol bohol a waɗannan gurare da muke wannan sana'a.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.